Alaƙar nan fa tana da muhimmanci. Ga mai neman scholarship, alaƙar nan tana da muhimmanci, domin ita wannan alaƙan kusan ba za ka taɓa rabuwa da ita ba. Tun daga neman scholarship da applying har ka ƙare, har ka samu karatun, har ka gama, har ka zo ka ƙoƙarin aiwatar da abin da ka karanto. Kana buƙatar alaƙa, don haka kyautata alaƙa yana da muhimmanci. Kuma daga cikin hanyoyi na zahiri da alaƙa zai iya taimakon ka a harkar neman scholarship shine idan ka rubuta application na scholarship, ko kana kallon videos ina a mafi yawancin lokuta, ko baka kallo, kana kallon wasu videos daban, ko ka fi kowa ƙwarewa, ko ka fi kowa iya rubutun Turanci, kana buƙatar mutum ɗaya biyu da za su ɗan sake duba application ɗinka wani lokacin, ko don saboda kuskure, ba ma kuskure na faɗan gaskiya ko ba gaskiya ba, ko rashin faɗan abu yanda yake ba, ko kuma wani abu makamancin wannan, ko kuma rashin iya amfani da yare yanda ya kamata, har da kuskure na kawai abu bai zauna ba, abu hankali bai zai ɗauke shi da kyau ba, ko kuma ba za a fahimta ba. Mutane da kake gamuwa da su wanda kake ganin akwai alamu na cewa suna da ɗan zurfin tunani, ko kuma suna da ɗan fahimta, ko kuma su ma karatun su ya ɗan kai wani mataki, suna da amfani sosai wajen duba scholarship application essay ɗinka musamman. Don haka gina alaƙa da irin wannan mutane yana da muhimmanci. Misali mafi ƙololuwa, akwai lokacin da na taɓa rubuta wani scholarship application wanda ina kyautata zaton akalla mutum 16 sun duba. Kar ku damu, ban samu scholarship ɗin ba, amma dai yana gwada maka yanayin yadda na haɗa alaƙa da mutane daban-daban wanda kuma duka sukan yi amfani wajen duba min scholarship application ɗina.